To ba ma ɗaukan darasi, ba ma ɗaukan izina. Mu bar mutane. Jama'a, mun gane, na koro mana wannan tarihi don mu bar mutane. Yanzu ba muna cewa wannan ya yi muni ba. To idan muka ce to Tinubu ba zai yi ba sai Atiku, Atiku ba zai ba sai wane, wallahi Allah zai kawo shi, kuma wallahi sai ido ya rena fata. 'Yan siyasa yanzu haka sun siyasantar da halin da muke ciki. Suna cewa ba mun gaya muku ba? A ai mun gaya muku ai. Yanzu sun samu bakin magana. Wallahi tallahi dan ba daidai ba ne. Yawancin mu baki ɗaya ba mu muka zaɓe shi ba, ba ku kuka zaɓe shi ba, ku kuka zaɓe shi. Kun zaɓe shi da kyakkyawan niyya ko da mummunan niyya? Wallahi tallahi da kyakkyawan niyya. Ni ma wallahi Tinubu na zaɓa, kuma da kyakkyawan niyya, kuma ba na nadamar zaɓensa da kyakkyawan niyya. To amma mun san me zai zama? A mun sai gaibu ne? To yanzu ba shi ba, wancan da kake cewa gwara shi ɗin, ba mun gaya muku ba? To inda shi ne ya zo, ka san me zai faru? Kai, akwai shugaban ƙasar da bai ce in ya zo sai ya cire subsidy ba? Akwai wanda bai faɗa ba? Dukkan su baki da sun ce sai sun cire. To wannan ya cire, shi ma wancan in ya zo shi ma zai cire. Watakila halin da za mu shiga ya fi wannan. Ta saboda haka mu san Allah, mu koma ga Allah, mu yi addu'a. Wannan shugabanni namu, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa musu tausayin mu. Allah, idan tausayin mu suka rasa, Allah ka cusa musu tausayin mu. Allah, idan azzalimai ne, Allah ka sanya su adilai. Allah, idan ka toshe basirarsu ne, Allah ka buɗe. Allah ka sa su gane halin da muke ciki. Yadda muke wannan addu'ar, kowa in ya tafi gidansa ya ci addu'a. Wannan shine abin da addinin musulunci ya koya mana. Batun ba mu gaya muku ba bai taso ba, bai taso ba. Yawa mun zaɓa, kuma abin ya zo ba yadda muke tsammani ba. Kuma yawancin musulmin Najeriya sun zaɓe shi ne domin an ce musu Muslim Muslim ticket. Musulmin Najeriya mai kishin addininsa ne. Dan kana kishin addini ka yi laifi? Laifi ne kai kishin addininka? Ba laifi ba ne. Mun yi kishin addinin mu kuma ba ma nadama akan haka.